Ita Purple Speedy ita ce ta inviting ɗina, ya kamata in zo mu haɗu. Na yi wani abun ta ba a taɓa kiranta daga North ba, ta sami kiraye-kiraye ba da DMs. Wannan waye? Aka gaya mata cewa wani star ne, rising star ne a arewacin Najeriya. Wala ba na jin haushi, kawai zaka ji ana "You are the owner of the song, you are the owner of the song." Ni kuma na faɗa ne saboda na san na ce "I'm the owner of this song" ba wani abu ba ne, ni ne mamallakin wannan waƙa. Abu ne wanda duk mutumin da na isar da saƙon ya gane me nake nufi. Shi kuma saƙo, ko Turai ka je, abin da ake so da saƙo kawai shine na isar da saƙon, mutanen da na isar da wannan saƙon za su gane me nake nufi.
Garzali Miko, muna maka barka da zuwa sashen Hausa na Radio France International.
To, ina amsa.
To, me kawo ka Legas ne wai?
Abin da ya kawo ni Lagos? Na zo akwai inviting ɗina da shahararren TikTok ɗin nan, wato Purple Speedy, ta yi akan yadda ta ga mutanen arewacin Najeriya suna ta amfani da sound ɗin da ta yi using na waƙa na a wajen bridal shower na Purple, na Jarvis Da Fela.
da Fela.
To, wannan abin ne ya sa ta ga yadda mutanen arewacin Najeriya suke ta amfani da sound ɗin, wani abu ne wanda bata taɓa gani ba, kamar yadda ta sanar da ni jiya kenan. To kuma sai ta yi ƙoƙari shi wannan MC ya za a yi ta haɗa ni da shi, ya za a yi ya haɗa ta da ni mu haɗu mu ɗan yi wani abu dai da ya danganta akan waƙa.
Haka.
To shine abin da ya kawo ni Lagos.
Wai shin Garzali, ɗan ba mu kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin rayuwarka mana.
To, a tarihin rayuwata, ni dai sunana Garzali Mika'ilu, kuma an haife ni a garin Jigawa State, wato Ringim Local Government, 'Yan Dutse. Sannan na taso inda na yi primary a cikin garin Kano, Gyaɗi-Gyaɗi Special Primary School. Sannan na yi secondary school ɗina a Unguwa Uku, Kano School of Business Study. Daga nan kuma na ji ba zan iya ci gaba da karatu ba, sai kuma na ƙara dawowa na tafi Kano Poly, inda na yi public administration, na yi diploma akan wannan course ɗin.
Yaya aka yi ka tsunduma harkar waƙa?
To, harkar waƙa wani abu ne wanda duk wanda ka ga yana harkar waƙa, tun kasancewarsa yana matashi ko kuma in ce yana yaro ƙarami, abu ne wanda dama yana da burin abun a ransa. Sai dai za ta iya yiwuwa Allah bai cika maka burinka ba sai daga baya.
Haka.
Ita waƙa ba kamar fim ba ne. Za ka iya son fim ko kuma ka so wani abu daga cikin fim, amma daga ƙarshe ka zama actor. Amma ita waƙa, duk mutumin da ka ga yana yin waƙa, banda dai irin mawaƙan mu na yanzu, mu dai da muka san waƙa da muka taso, za ka ga duk mutumin da yake waƙa dama tun yana yaro yana da interest akan abu.
Haka. A lokacin da ka bayyana ra'ayinka cewar kana so ka yi waƙa, wane ƙalubale ka fuskanta daga 'yan uwa da kuma abokai?
To, mostly su ka san su mutane, kamar musu abin da yake faruwa a ce iyaye, su da abin da za ka zo musu da shi, musamman in kana ƙarami, bai wuce cewa su ka yi karatu ba, ko ka yi karatu ko kuma ka yi wani abu da su suke ganin su shine abin da suke so su ɗora ka a kai. Shine ƙalubalen da zan iya cewa na fuskanta. Amma daga lokacin da iyayena suka fahimce ni, duk da Allah ya masa rasuwa yanzu, tsakanin mahaifina da mahaifiyata, duk lokacin da suke raye sun fahimci abin da nake yi, idan wanda zai amfanar da rayuwata ne, Ubangiji Allah ba da sa'a. In kuma ba zai amfanar da ni ba, Allah ya canja min abin da zai zama alkhairi a gare ni.
Kasancewar ba iya waƙa kake yi ba, akwai fina-finai da dama da aka ganka a cikinsu. Wanne ne ya fi kwanta maka wai a rai? Waƙar ko kuma fitowa a fim?
Gaskiya duka ina so, saboda abu ne na entertainment. Za ta iya yiwuwa baka san wanne ne Allah zai taimake ka a kai ba. Amma a zuciyata ni ina son kowanne. Amma dai abin da na sani kawai shine ita waƙar kamar ta fi bani gudunmawa a harkar ɗaukaka ta. Duk lokacin da wani abu ya taso min na waƙa, za ka ga ya cilla ni sama da yawa. Shi kuma fim ɗin kawai ina yi ne ina so, amma ban samu irin nasarorin da ni nake so in samu game da shi ba.
Kamar waƙa ba.
Kamar waƙa.
To, da yake waƙoƙin naka suna taɓa zukata musamman na masoya, wai yaya kake rubuta waɗannan waƙoƙin ne?
To gaskiya waƙoƙi sometimes in ina so, ita waƙa tana da wani abu guda ɗaya. Duk lokacin da kake so ka isar da wani saƙo game da waƙa, ya kamata dama ka tsaya ka yi rubutu akan me za ka yi wanda yake faruwa a wannan lokacin.
Mafi yawanci waƙoƙina ni ina kallon duk mawaƙan da suke masana'antar industry namu na waƙa, sai in ga wane ina yayi, ina yayi, ni kuma bari in zo, bari in nemo wa kaina audience ina daban. In ka duba audience ina za ka ga duk matasa ne da kuma 'yan mata haka da kuma iyaye. Amma na fi samun matasa ni da yawa sosai a harkar waƙoƙina, saboda ni waƙa ta kamar ina cewa sai an so ni dole ne. Mafi yawancin waƙa ta ni soyayya ta ba ta tausayawa ba ce, a ina so ni dole sai an so ni. Ni akan wannan abin na gini kenan.
Garzali, shin kana ganin ya dace mawaƙa ire-iren ku waɗanda kuka saba yin waƙoƙin soyayya a riƙa ganin su suna yin waƙoƙin siyasa?
To, ban so a taɓa wannan ɓangaren ba, amma tunda abu ne ya danganta irin wanda ya kamata a taɓa, gaskiya ba abu ne wanda ya dace a yi ɗin ba. To amma ana yi ne bisa wasu dalilai. Na farko, abin da ya sa ma a jarumanmu ko kuma mawaƙanmu suke shiga harkar, za ki ga wani yana yin waƙar kuma an san shi, amma mutanenmu na arewacin Najeriya ba su ba shi support ɗin da zai samu abubuwan da zai riƙe kansa ba. Amma in ka shiga siyasa, maybe za ka iya tallata wani ɗan siyasar ka samu irin kamar 10 million, 20 million da za ta iya riƙe ka. In ka shigo cikin wannan audience ɗin naka, za a iya cewa a wane ma ai tana kai masa ko kuma wane tana. Amma in ka tsaya iya wannan abun da kake yi, idan ba support ka samu ba, to za ka samu kullum wandon ka daban, rigar ka daban. To amma da mutum yana samun abin da ya kamata a cikin sana'arsa, ba abin da zai sa ka shiga cewa sai ka shiga harkar siyasa, saboda ita siyasa abu ne na ɓangaranci. 'Yan nan ɓangaren suna son fati daban, 'yan wancan ɓangaren suna son fati daban. Kai kuma a matsayinka na entertainer, abu ne wanda kake son 'yan can fatin su so ka, 'yan nan fatin su so ka, kai mutum ne na kowa.
Wato kana so dai ka game guri guda.
Yawwa.
Sai aka je ka tsilim a cikin tafiyar Triple R. Ya aka ka shigo wannan tafiya?
To, ita ƙungiyar Triple R, alaƙa ta da Dauda Kahutu Rarara alaƙa ce mai ƙarfi, ba siyasa ne ya haɗa mu da shi ba. Ko da mutane suna ganin siyasa ce, ai Rarara mawaƙi ne kuma ni mawaƙi ne. Ba iya waƙar siyasa ce, ni ba mu taɓa waƙar siyasa da shi ba ma in ka duba, sai irin sau ɗaya haka ko sau biyu. To ɗan uwana ne mawaƙi kuma yana son waƙoƙina, yakan kira na ma sometimes ya ce mun, "Na ji waƙar ka kaza, ya kamata ka yi gyara akan kaza, ka yi gyara akan kaza, ko kuma da kaza kai." To wannan abin yana bani gudunmawa. To sai ɗauko ta tafiyarsa ta siyasa wadda yake gani ya kamata in zo in bashi gudunmawa. To ni sai nake ganin ni ina kallon alaƙata da shi ne, ba ina kallon wannan abun ba. To amma su kuma mutane suna kallo na bai kamata a ce na shiga wannan abun ba. To a nan zan yi amfani da dama. Su mutanen da suke ganin bai kamata na yi amfani da ƙungiyar Triple R ba, to su ne za su ba mu support. Yanzu ai akwai 'yan uwana mawaƙa da duk sun na san sun san su. Ai ba su shiga ƙungiyar mawaƙa, ba su shiga ƙungiyar siyasa ba.
Mawaƙa Triple R ba.
Akwai su da dama wanda ba sai na kira sunansu ba. Me yasa ba su shiga ba? Saboda in wani abu ya taso da za su amfana, ana kiransu. Maybe biki, maybe tallalluka, maybe wasu abubuwa dai da za su amfana. To maybe da suna kira na nima, da ba za su iya kazina a can ba.
Ba za ka, wato dai kana neman mafita ne shi
Ina neman, Allah ya sa mu dace.
Menene babban makasudin ka zuwa wannan jiha? Sannan wannan ne zuwanka na farko yin ziyara a Legas ko kuwa dama ka saba zuwa?
To Lagos gari na ce, dan tun 2010 ko 9 nake zuwa Lagos. Kuma an yi lokacin da na taɓa shekara ɗaya ma a Lagos, bai ma je Kano ba. Lagos na santa sosai. Da na zama actor ne nake waƙa da fim, ya zama na rayuwata ta taƙaita iya tsakanin Kano to Abuja. Lagos ina iya yin shekara ɗaya ko ɗaya da rabi ma ban zo ba, in ba wani abu ne important ya kawo ni ba. To a wannan karan kuma ya zama dole sai na zo Lagos, saboda an yi using ɗin sound ɗina a Lagos, kuma mutanen Lagos suna ta kira na, suna ta kira na, ya kamata ka shigo Lagos. To sai na ga dacewar ya kamata na shigo Lagos. To akwai kamfanin Asad Group, su kuma wani kamfani ne da suke a arewacin Najeriya, suna lubricant, suna CNG da shauran abubuwa dai. To su kuma suna da branch a Lagos, suna da shi a Kano. To su ma sun bani gudunmawa 100% a tafiyar nan tawa. Amma kamar yadda na gaya miki, ita Purple Speedy ita ce ta inviting ɗina, ya kamata in zo mu haɗu. Na yi wani abin ta ba a taɓa kiranta daga North, ba ta sami kiraye-kiraye ba da DMs, wannan waye, aka gaya mata cewa wani star ne, rising star ne a arewacin Najeriya, wanda ya kamata ku haɗu, idan kuka yi collaboration abun ku zai tafi yadda ya kamata. Sai ta inviting ɗina kuma na zo, amma tare da supporting ɗin wannan kamfanin da na gaya miki.
To yanzu dai mu sa rai Cewar akwai wani abu da kake ƙoƙarin gyagije mu da shi?
Insha Allahu, akwai collaboration sosai da nake so na yi da mawaƙa. Amma shi wannan sun san collaboration da mawaƙan kudu sai da support ɗin 'yan arewa.
Sosai.
Kamar yadda suke ta supporting ɗina, na yi matuƙar farin ciki. Ni ba na kallon wai ko suna mocking ɗina, ni wallahi daɗi nake ji. Na san ƙauna ce. Because da ba sa ƙaunata, ba za ma su damu da abubuwan da na yi ba. Saboda akwai irina da yawa da suka yi abubuwa ba a damu da su ba. To su abin da na fahimta da mutanen arewacin nan na Najeriya, su social media ɗinsu ne a haka. Su a haka suke social media ɗinsu. To idan na fahimce su, ni ba ɓata min rai suke ba, ni burge ni suke saboda support ne. Wani zai zo ya criticizing ɗinka, wani kuma zai zo ya yi menene ɗinka, ya yabe ka. To duk irin wannan abubuwan a ciki duka yabo ne ni nake ɗauka. Saboda da ba su ba za mu kai matakin da muka kai ba.
Garzali Miko, yaya za ka kwatanta yadda Legas take ƙoƙarin bunƙasa harkokin nishaɗi?
Kai, kai, kai. Ai ba a cewa komai. Da a ce mutanenmu yadda suke supporting ɗinmu, ban ce ba sa yi ba, suna yi. Amma da za su ba mu gudunmawa 100% kamar yadda Lagos ɗin su ma suke bayarwa. Wallahi jarumin su na arewacin Najeriya ko kuma mawaƙin su ba wannan zancen ake ba. Saboda waƙar da na yi da kuma using sound ɗin da aka yi na waƙata da trending ɗin da na yi, da a ce a ɗan kudancin Najeriya ne ni, ba wannan zancen ake ba. Yanzu da na zo Lagos, abin da aka yi min a Lagos, wallahi a arewacin Najeriya ban ce ba za a yi min ba, amma in aka yi min, inda haka ake mana, to ba haka zai ka gan mu ba. Ke kin gani yadda za ki ga yadda ake yawo da mu a unguwar ma da aka sauke ka, an sauke ka a one of the best hotels, an sauke ka a VI, ba irin local area ba, kuma duk albarkacin maybe wani abun ka ya zama Viral.
viral.
To kin ga da a ce haka ake wa mutanen mu, kamar yadda kika yi magana irin ba sa so su gan mu a cikin siyasa, da ba za su gan mu ba. To amma ba a baka support, kana da iyali, kana da 'ya'ya, kana da 'yan uwa, kuma sunanka ya ɗagu. Kana so ka rayuwarka ta kasance cikin inganci. To duk lokacin da ka taho, mutane ba za su fahimci cewa baka da shi ba ne. Za su ɗauka cewa ai dama kaza ko something like that.
Me yasa baka son yin turanci?
Abin da yasa ba na son yin turanci, ni Bahaushe ne, kuma saƙon da nake isarwa da Hausa nake isarwa da shi, aka san ni da shi, na yi suna. Sannan mafi yawanci 'yan arewacin Najeriya da Hausa suke gane abin da za ka yi, tunda su Hausawa ne. Za ka iya zuwa kai musu turanci, ko da na yi daidai, za su ce wane yana da iya yi, ba da wannan yaren ya kamata ka isar da saƙo ba. Kuma mafi yawanci mutanen da suka fi sauraron ka, da me suka fi sauraron ka?
Da Hausa.
Da yaren Hausa. Mu Hausawa ne. To su suna ganin cewa idan kai turanci kamar wani abu ne, duk da ni bana ganin laifinsu, ya kamata a ce ka yi turancin. To ni kuma ina ganin shi turanci ba yarena ba ne. Sannan duk wanda ya san Garzali Miko ba wani abu yake yi na turanci aka san shi ba. Wani abu yake yi, ko fim ne na Hausa ko waƙa ce da Hausa. To tunda ita ce kuma yarena, babana Bahaushe ne, ba mahaifiyata Bahaushiya ce, ya kamata a ce duk abin da zan yi na yi da Hausa. Kuma ko da bana son na yi yaren turanci saboda 'yan comment section, duk yadda ka yi daidai din ma wani sai ya ce ka yi ba daidai ba. To amma in kai Hausa, tun da yarensa ce, ba wanda za ka yi Hausa ya ce ba kai daidai ba. Tun da dai Hausan nan yarensa ce, kai ma yarenka ne.
"I am the owner of the song" ita ce take ta trending musamman a shafukan sada zumunta. Yaya kake ji idan ka ga wannan kalma?
Wala ba na jin haushi, kawai za ka ji ana "You are the owner of the song, you are the owner of the song." Ni kuma na faɗa ne saboda na san na ce "I'm the owner of this song" ba wani abu ba ne. Ni ne mamallakin wannan waƙa. Abu ne wanda duk mutumin da na isar da saƙon ya gane me nake nufi. Shi kuma saƙo, ko Turai ka je, abin da ake so da saƙo kawai shine na isar da saƙon, mutanen da na isar da wannan saƙon za su gane me nake nufi. Shikenan kawai. Ba wai lalle ne sai na yi wani abu da wai za a ce wai na zama wai zakaran gwajin dafi ba. Tunda ba a filin ka zama zakaran gwajin dafin ba ne. Idan wannan filin aka zo, maybe akwai irin wannan mutanen wanda su ne dama.
Haji Garzali Miko, wai yaya kake so a kwatanta ka ne nan da shekaru 50 masu zuwa?
To, ina fatan rayuwa ta zama cikin inganci. Kuma ina so 'ya'yana da iyalina da 'yan uwana su yi alfahari da abokanaina da ni. Kasancewa ina so rayuwata ta kasance ingantacciyar rayuwa, ba rayuwa wadda za ta zama marar abin da ba za a yi alfahari da ni ba. Ina so kamar yadda duk wani ɗa yake alfahari da iyayensa, 'yan uwa suke alfahari da ɗan uwansu, abokai suke alfahari da shi, ni ma na kasance wannan.
To daga ƙarshe, wane saƙo kake da shi ga masoyanka?
Da ke sassan duniya.
To, masoyanmu na faɗin Najeriya, ko kuma in ce na arewacin Najeriya, na yi matuƙar farin ciki kuma na gode musu bisa irin yadda nake ganin comment da liking da kuma abubuwan da suke faɗa game da abin da ya faru da ni na alkhairi. Ko da wanda suke mocking ne, wallahi ni ba sa ɓata min rai, saboda na san ƙauna ce kuma ina tare da su 100%. Saboda haka na gode wa mutanen arewacin Najeriya da kuma a mutanen kudancin Najeriya, duka Najeriya ma, over the world, da kuma dai Purple Speedy, ita da ta hau wannan waƙar, ita nake ma special thank to her.
Garzali Miko, muna godiya sosai da amsa gayyatar Radio France International da kai.
To, na gode sosai.
RFI.